Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel namu mai albarka. Insha Allah 'yan uwa, yau za mu muku bayani akan wani abu, Inksnation. Kamar yadda muka sani, yanzu Inksnation ya fara yaɗuwa a Najeriya, wasu daga cikin mu sun san shi, wasu kuma har yanzu ba su san shi ba. Shi yasa muka ce insha Allah yau za mu muku bidiyo akan menene Inksnation. Inksnation, an ƙirƙiri Inksnation ne domin a dinga taimaka ma 'yan Najeriya a rage duk wani talauci da muke fama da shi a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Shi yasa aka ƙirƙiri Inksnation. Inksnation ne an ƙirƙire shi ne ta yadda da a dinga biyan 'yan Najeriya albashi ba tare da kayan aikin komai ba. Duk wata zaka dinga samun kuɗi, kuma wannan kuɗin babu ranar daina bada su. Shi yasa muka ce insha Allah za mu muku bidiyo akan menene Inksnation. So ba tare da ɓata muku lokaci ba, bara mu je kai tsaye ga aikin mu. Amma kar ku manta danna mana alamar like a wannan bidiyon idan ya burge ku. Mun gode. So bara mu yi daga ƙasa mu nuna muku duk wasu dokoki na Inksnation da Inksnation da waye ƙirƙirar Inksnation da duk sauran wasu bayanai. So 'yan uwa, idan ka zo daga nan ƙasa nan, za ka ga wasu jarida nan. Wannan jaridar Inksnation ne ma, za ka iya tsayawa ka karanta ta, domin da ga akwai alƙawarin su da suka yi da federal government da Central Bank, duk za ga duk akwai wasu alƙawarin su da suka yi, gashi nan. So 'yan uwa, Inksnation ya rabu kashi huɗu ne kamar yadda muke gani. Gashi nan, The People Global, gashi nan, duk dai za ka iya karantawa. So mu yanzu bara mu zo da ƙasa mu nuna muku wannan kashi huɗun na Inksnation wanda muke so mu nuna muku. Inksnation yana ɗaya daga cikin blockchain ne. Kamar yadda kuka sani, wasu daga cikin mu sun san menene blockchain, wasu kuma har yanzu ba su san menene ba. So gashi nan mun zo zaɓi na wannan zaɓi na farko. So yan wannan zaɓi na farko shine, gashi nan kamar yadda kuke shine wannan brown ɗin nan. Gashi nan zaka yi register 1,000, wato $3 kenan. Idan ka yi register 1,000, idan kai sign up, za su baka, a lokacin da kai sign up, za ga an turo ma message ta email ɗinka, ga an turo ma 2,760,000. A dollars kuma ya kama dala 7,886. So yan uwa, kana yi a lokacin zaka ji alert ɗinka ya shigo ma cikin account ɗinka. Kamar yadda kuka sani, gashi daga nan ƙasa idan ka duba ya ga gane, gashi nan ga alƙawarin sunan da suka yi monthly. Gashi nan monthly za su dinga baku ₦120,000 duk wata. So yan uwa, idan aka ce ma wannan ₦120,000, za ka yi mamakin ta yaya za a baka ₦120,000. ₦120,000 nan ba kuɗi za a baka ba. So ɗan uwa, wannan ₦120,000 nan za a baka abin da ake cewa Pincoin ne. Kamar wasu daga cikinmu da suke harkan online wanda suka san menene cryptocurrency, sun san su Bitcoin, su Ethereum. So shi ma wannan yana nan ne kamar kalar su Bitcoin, su Ethereum. So wannan za su dinga baka ₦120,000 na Pincoin. Kai dai kawai matsalar ka, ya ka ja ka nemi wanda ake ce musu exchanger. Kuma wannan exchanger ɗin sun fara yawa yanzu a duniya. Za ka iya zuwa, idan ma babu exchanger, za ka iya barin Pincoin ɗinka a cikin wallet ɗinka, ko kuma ka je ka sai kaya da shi. Domin yanzu 'yan Kano da 'yan Lagos ma sun fara buɗe shagunan wanda za ka je ka sai kaya da Pincoin ba tare da ka ba da kuɗi ba. So wannan shine zaɓi na farko da kuke gani kenan. Za mu zo daga ƙasa, ga nan zaɓi na biyu, wannan wanda aka rubuta silver. Shi kuma wannan silver za ka yi rajista da ₦10,000, wato $30 kenan. So idan ka yi rajista da ₦10,000, a take a wajen da ga alert na ₦6,920,000 ya shigo cikin abun nan wallet ɗinka. Idan ka duba cikin wallet ɗinka kuma a lokacin dahir za ka gani, babu wani ƙarya a wannan abun. Su kuma wannan brown ɗin sun yi alƙawari salary za su dinga ba duk wata, za su dinga ba mutum ₦180,000 duk wata. Babu ƙarya a cikin wannan al'amarin. Shi shine wannan silver ɗin nan. So idan muka zo daga nan ƙasa, za ga gashi kuma wannan shine zaɓi na uku wanda ake kira shi gold. Gashi nan, shi wannan zaka yi rijista ₦100,000, wato $300 kenan. So shi wannan idan ka yi rijistan shi naira $300, sun yi alƙawarin za su dinga ba da kuɗi. Ga kuɗin su nan da suke alƙawarin za su dinga ba da duk wata. Wannan abun babu wani ƙarya a cikin shi, babu wani ha'inci. A take a wajen kana yin rijista za ga ₦12,900,000 ta shigo cikin wallet ɗinka. Su kuma sun yi alƙawarin za su dinga ba ₦240,000 duk watan duniya za su dinga, amma kuɗin nan ba kuɗi za su baka ba, za su baka Pincoin ne. Idan ka lura kanan ƙasa nan, gashi nan monthly Pincoin salary, gashi nan world of the Pincoin. Idan ka lura aka ce nan Pincoin ma gani, Pincoin za su dinga baka, ba wai kuɗi su za su dinga baka ba. So za mu ji zaɓi na huɗu. Wannan zaɓin shine zaɓi na ƙarshe. Shi wannan za ka yi rijistar shi ne ₦1,000,000. A take a wajen da ka yi rijistar shi ₦1,000,000, a take a wajen da ga ₦100,000,000 a cikin account ɗinka, wallet ɗinka ya shigo ma. Shi kuma wannan sun yi alƙawarin za su dinga ba mutane ₦300,000 ne duk wata. Shi ma wannan kuma ba kuɗi za su ba da, Pincoin za su baka. Idan kana so ka bar Pincoin ɗinka a wallet ɗinka, idan kana so ka je ka wajen exchanger ya canza ya ba kuɗi. Amma idan kai exchanger, zai kasa ne a cikin kashi 100, zai ɗauki kashi 30, zai ba kashi 70. So ga masu son canji kuma ga masu son a ba su kuɗi dai, gashi ne ya rage naka. So wannan shine zaɓi ɗin na Inksnation kamar yadda muke gani. Yanzu bara mu je cikin Inksnation mu nuna muku. Yanzu wanda suka yi rijista kafin can baya, kafin August ta yi, Kafin mu shiga wannan watan da muke ciki, su kuɗin su za a fara ba su kuɗin su ne August. Kuma ni ma ina ɗaya daga cikin wanda suke rijistar nan. Ga ma shine idan kun lura, domin ni ma na tabbatar da abin da yasa na muku bidiyo. Gashi nan, ga kwanakin nan suna tafiya, yau sauran kwana 10 da awa 22 da minti 10 da minti 8 ya rage a fara bada kuɗin. To ni yanzu bara je ne login, sai na nuna muku cikin Inksnation ku ga yadda cikin shi yake, kan mu cika ku da surutu. So ga cikin Inksnation ɗina nan zai buɗe kamar yadda kuke gani. So gashi nan, yawwa. So da zarar cikin Inksnation ɗinka ya buɗe, idan kai ɗan August ne ma, za a gashi na ga sun rubuta ma August on 12. Amma yanzu a duk wanda ya rijista yanzu, mutum ba zai fara cire kuɗin shi ba, dole sai November on 12. Ni dai yanzu ga nawa nan August on 12, gashi na zagaye muku shi da blue rubutu. So idan ka zo daga nan ƙasa nan, daga nan wajen, gashi za ga hotonka da ƙasa a jikin abinka. To idan ka zo daga nan ƙasa nan, gashi nan Pincoin wallet ɗinka, wannan shine Pincoin address ɗinka na wallet ɗinka. So gashi nan ga Pincoin ɗina nan. Zaman na gaya muku, idan kai na 1000 za ga ₦2,700,000 a cikin wallet ɗinka. So nan kun gani, ga kuɗi nan, ₦2,700,000, gashi nan daga nan sama da farin rubutu, daga nan ƙasa kuma gashi wannan shine Pincoin ɗina. So wannan kuɗin zan iya cire shi da August, zan iya cire kuɗina duk lokacin da nake so, idan na ga dama kuma na bar shi. So idan ka zo daga nan ƙasa nan wajen, ga inda aka rubuta exchanger. Exchanger ɗin nan shine wajen wanda za ku yi magana su, aka tura mutum Pincoin, mutum ya baka kuɗi. Idan ₦120,000 ɗin za ka tura mai na wata, shi zai baka ₦87,000. Sai nan ga send Pincoin, idan aka tura ma wani Pincoin. Sai nan kuma ga Pincoin salary, shi ma wannan ba su daɗe da upgrading ɗin shi ba. Ta nan ne za ka dinga ganin da an ma salary ɗinka, ta nan ne za ka dinga gani. So yan uwa, wannan harkar muna so kowa daga cikin mutanen mu musulmai, muna so kowa ya shiga cikin wannan harkar, domin yaran nan sun mana nisa, domin yanzu sun yi rijista sosai. Rabin wanda suka yi rijista abin nan ma, rabi da kwata yare ne suka yi shi, gaskiya ba musulmai ba. Shi yasa muke so mu ma mu jawo hankalin mutanen mu, duk kowa ya rijista. Gashi nan, nan duk salary ɗinka ne da suke alƙawarin za su dinga baka. So wannan abin kuma da ATM suke badawa. Ni yanzu bara ni je na nuna muku ATM ɗina kamar yadda kuke gani. Ga nan wajen Pincoin ɗin nan, nan ne za mu je mu ga ATM ɗin. So ga ATM ɗinka nan kamar yadda kuke gani, ga gaban ATM ɗinka nan, nan kuma ga bayan ATM ɗinka nan. Ta nan ne za ka iya ganin ATM ɗinka. So yan uwa, ba tare da mun cika ku da surutu ba kuma, bara mu ɗan sa muku wani ɗan bayani daga cikin abun nan ɗin wanda daga cikin wanda suka buɗe Inksnation, daga cikin ma'aikatan Inksnation. Bara mu ɗan sa muku bayani, ku ɗan ji da kunnen ku ba tare da mun cika ku da surutu ba. Idan ya so sai mu dawo mu ci gaba da muku bayani. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan audio ya zama wajibi na yi shi a wannan gaba saboda yawancin mutane wasu agent ne amma ba su fahimci menene Inksnation ko ya ake ciki ba. Saboda da yawan mutane suna tunanin a ₦4,000 ce ta banki za a dinga ɗaukowa ana ba mutane. Gaskiyar magana, ba wai ₦4 ce ta banki ba, a'a, Pincoin za a ba wa mutum. Pincoin ɗin nan kuma a kuɗi ne na intanet wanda ake kiransa cryptocurrency. So su da haka cryptocurrency nan kuma Inksnation tana da shi about one, kusan miliyan 144 na Pincoin take da shi. Kuma har yanzu duk wannan kuɗin da ake bayarwa a reserve, ka ga miliyan 2.600, ka ga miliyan 6 in kayi na 10,000, har yanzu ba a ciri Pincoin 2,000 daga wannan reserve ɗin ba, duk mutanen da suka yi rijista nan, saboda duk Pincoin ɗaya kimarsa dala 2,000 ne ta America. So saboda haka zaka ga cewa kamfani ba shi da matsalar wannan Pincoin, illa iyaka kai in an baka Pincoin kawai matsalar ka ya za ka canja Pincoin ya dawo naira, ka kashe naira ɗin kawai shine matsalar ka. Amma kamfani ba shi da matsala, zai iya ba kowa wannan 4,000 ta Pincoin ɗin. To saboda haka waɗanda za su baka naira su ne wannan exchanger ɗin, su ne yanzu ake maganar su cewa mutane ne kowaye ma wanda yake da jari zai iya zama exchanger ɗin nan, domin shi ma akwai riba a ciki. Yawwa, akwai kuma wanda za a zo da su wanda su kuma merchants ne, suna da kuɗi sama da na exchanges. Kai exchanger za ka iya zuwa gurin merchant ko ka sai kaya ko ka karɓi kuɗi ya ka bashi Pincoin. So kamar 'yan Lagos da yake su sun fi mu serious, sun samu manya-manyan kantuna da supermarket da kamfanoni wanda sun yadda su sun za su zama merchant. In ka je da Pincoin ko na nawa ne, za su karɓa su baka naira.
To ta haka ne zaka ga cewa an samu lokacin da masu zuwa neman canjin ma babu da yawa, saboda idan misali yanzu kama a plaza ta Birnin Kudu aka ce mai provision zai karɓi Pincoin, mai kemis zai karɓi Pincoin. Idan kai kuma mai provision ka karɓi Pincoin, kana so ka sai magani, sai ka je ka saya da Pincoin tunda yana karɓa. Kai kuma mai kemis kana so ka sai provision, sai ka je ka saya da Pincoin tunda shi ma yana karɓa. To ta haka sai ka ga iya abin da zai rage wanda za ku nemi canji na naira ɗin ba ma shi da yawa. To wannan shine ake ƙoƙarin a tabbatar, ba wai wani kuɗi ne wai na banki da za a ce a an kasa a babu su ba, ana yi wa mutane ƙarya, ba haka ba ne. Akwai Pincoin ɗin, in ka shiga statistics za ka gani. So sadaka kada mutum ya ce a ba zai yi, sai dai in an sa ma kuɗin a wallet ɗin kai ka ce ba ka so kawai, ko kuma ka ce kai ba za ka je gurin ɗan canjin ka nema ba. So haka ina so mutane, musamman a wannan group ɗin, yadda aka zo abin nan ya zama kusan muna ganin cewa ma ya yi nasara in Allah yadda. To a daina bari mutane suna zuwa suna faɗar maganganu, suna shirme wanda yake cewa kuma wanda ba haka aka ce ba. Ba wanda ya ce zai baka ₦4,000 ta banki. 4,000 ce ta Pincoin, kuma in ka duba statistic ɗinka ga ta nan akwai ta, za a iya ba kowaye. So haka illa iyakan an baka kawai a ce baka samu ɗan canji a kusa da kai ba. To ko baka samu ɗan canji a kusa da kai ba, za ka samu a nesa wanda za a samu lambar wayarsa, za ka tura masa ta wallet ɗinsa, ya baka wallet ID, ka tura masa, zai karɓa. Ka bashi bank account number ɗinka, ya turo maka naira ta bank account ɗinka, ba sai ka je ba. To wannan shine in brief abin da nake so mutane su fahimta. Lalle za a bada wannan kuɗi a wallet ɗinka, in ka buɗa za ka gani, amma ba naira bane, Pincoin ne. Amma za ka iya ganin an sa ₦4,000 a sama, Pincoin da ja a ƙasa. To wannan Pincoin ɗin shine aka baka. Waccan ₦4,000 kawai an sa ta ne domin ita kai naira ɗin kawai ka sani. Shi yasa kamfani sai ya maka translating, amma ba naira ce da su ba, Pincoin suke da shi. So 'yan canji su ne za su baka naira, su kuma 'yan canji za su ɗau 30%, wato kashi 30, sai su baka kashi 70. Wanda za su zuke Pincoin na 4,000, sai su bashi naira ta 2,800, ko su yi mata transfer ko su bashi cash in suna da shi. Su ma in cash ɗinsu ya ƙare, akwai merchant, merchant zai karɓa. To su ma merchant in suna buƙatar su restocking, su sake samun kuɗi, to su kuma kamfani za su yi dealing da kamfani, su kuma merchant su karɓi kuɗi. To wannan shine abin da ake ƙoƙarin a tabbatar har lokacin da za ka ga mai sai da waya a Birnin Kudu ko a Jahun ko a Miga zai iya karɓar Pincoin ya sai waya. Shi kuma ya tara Pincoin, zai saro waya, zai zo Kano, Beirut ko Farm Center, zai samu yan waya wanda zai sari waya gunsu, su ma suna karɓar Pincoin, su karɓi Pincoin su bashi waya, ya tafi ya ci gaba da karɓar Pincoin yana ba da waya shi ma. Su kuma in sun je China ko in sun tafi Lagos, za su samu babban dealer na waya, shi ma yana karɓar Pincoin. Saboda haka sai kaga ba a lokacin ma ba wanda zai zo ya ce yana neman canji a bashi naira ɗin ma. To wannan shine abin da ake so a tabbatar, wanda kuma wannan yawan mutane da fahimtar su a tsarin da haɗin kansu shine zai tabbatar da wannan abin. Ba wannan surutai ba, surutai ba. Pincoin za a iya baka shi, yana nan akwai shi, gashi nan, ba wani wahala a cikin wannan. Software ne, kuɗi ne aka ƙirƙire shi da software, digital currency ne, ba kuɗi ne na banki na central bank ba, ba wanda zai baka wannan kuɗin. To amma ta harkar exchanges ɗin, to ta nan ne za a baka naira. Kuma duk inda ake yin irin wannan kuɗi na intanet haka ake yin su, duk software ne yake yin su. Su Bitcoin ma da aka yi duk sun samu irin waɗannan matsaloli na zargi da rashin yadda da whatever, duk an samu. Amma da yake wanda suka ƙirƙira abin sun san su me suke yi, sun san da gaske suke yi. A yau gashi sai mutum ya karɓi Bitcoin ma bai karɓi dala ba ko naira ba. To wannan shine abin da nake so musamman wanda yake members ne su fahimci wannan, kuma su dinga gaya mutane, saboda kar su je mutane su dinga cewa za a ba su dubu kaza, dubu kaza, sun ba da 1,000. 1,000 da ka bayar ba investment kai ba, registration kawai kai. To da ka kai rijista ne ka zama ɗan ƙasar Inkination. Inkination kuma ta ce to shikenan, tunda tana da Pincoin a matsayin kuɗinta, za ta dinga ba 'yan ƙasarta, don ba ta so su yi talauci, za ta ba su kyauta. Su kuma 'yan ƙasarta sai su nemi 'yan canji, 'yan canji su kuma tunda suna da riba za su dinga karɓa suna baka naira.
Har lokacin da kai ma baka da buƙatar ma ka canja, ka san inda zaka je kai sayayya da Pincoin. Shi ma wanda kai sayayya a gurin sa zai zama lokacin da shi ma ba shi da buƙatar wannan sai an ba shi naira. Shi ma ya san inda zai je, ko a China ko a Dubai, ya saro kaya da wannan Pincoin ɗin. Sannan kuma za a kai lokacin da a'a, za ka iya canja Pincoin to Bitcoin. Bitcoin kuma duk duniya kowa ya san shi, saboda ya fi shekara 10 ana amfani da shi a matsayin kuɗin intanet. So saboda wannan shine in brief. Saboda ina so mutane su kame bakinsu ga wasu maganganu wanda yake ba su da amfani. Sannan kuma su ci gaba da duk wanda zai musu tambaya su gaya masa fa wannan abu fa ba wai kuɗi ne na banki ake bayarwa ba, wani irin kuɗi ne na intanet kuma akwai shi. To saboda wannan kuma shine in an bayar kawai za a nemi su waye za su zama 'yan canji, kuma akwai su da yawa. Mutane da yawa yanzu ma sun nuna suna da sha'awa su shiga wannan kasuwanci na canjin Pincoin zuwa naira. To daga nan ne kuma za ka ga cewa abubuwa sun zama kowa ma ya san da su, har sun fita sun shiga wasu ƙasashe. Za ka yi sayayya a wasu ƙasashen ma, za ka sai mota a nan, sai ka je kawai ka saya da Pincoin. Shi kuma ɗan mota in ya je Kwatano zai sari mota da Pincoin. Saboda haka sai ka ga ba a ma buƙatar canji a wannan lokacin.
So jama'a, wannan shine ɗan takaitaccen bayani da kan agent ɗin Inksnation. Muna fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ku manta da danna mana alamar subscribing a wannan channel ɗin, da danna mana ƙararrawar sanarwa, kuma na like kuma idan bidiyon na ya burge ku. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Wassalam.